Jama'a, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoban shekara ta 2020. Muna taya dukkanin musulmin duniya murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya dawo da hadiminsa Salihu Tanko Yakasai bakin aiki makonni 2 da dakatar da shi. Tun da fari an dakatar da Yakasai ne bisa laifin sukar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya yi a shafinsa na Facebook. Ko da a cikin watan Maris sai da gwamnan Kanan ya dakatar da kwamishinan ayyuka bayan ya yi wani kalami a shafinsa na Facebook game da mutuwar shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin tarayya Abba Kyari. Bayan dakatar da Salihu Yakasai ne kuma ya nemi afuwa a bisa kalaman nasa, kuma daga nan ne gwamnan ya dawo da shi bakin aikinsa. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta bayar da naira miliyan 50, za ta bayar da naira miliyan 20 ga duk wani jami'in da ya rasa ransa sakamakon zanga-zangar EndSARS. Gwamnan ya bayyana haka ne bayan zaman majalisar zartarwar da ta gudana a fadar gwamnatin jihar da ke a garin Fatakwal. Jihar Rivers tana ɗaya daga cikin jihohin da zanga-zangar EndSARS ta rikide ta koma tarzoma tare da kaiwa baƙi mazauna jihar hari. A makon da ya gabata, gwamnan Nyesom Wike ya sanya kyautar naira miliyan 50 ga duk mutumin da ya nuna wanda ya jagoranci zanga-zangar a jihar. A nan ma gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ce gwamnatin jihar za ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yan jami'an tsaron da aka kashe sakamakon zanga-zangar EndSARS. Gwamnan ya bayyana haka ne a jiya bayan ya jagoranci zaman majalisar zartarwa jiya Laraba a babban birnin jihar. Jihar Lagos ita ce jihar da zanga-zangar EndSARS ta rikide ta koma tarzoma, kuma tarzomar ta fi kamari. Haka a jihar ne masu zanga-zangar suka ƙona muhimman kadarorin gwamnatin tarayya. Tuni rundunar 'yan sandan jihar suka gurfanar da mutanen da aka kama a lokacin zanga-zangar, kuma kotu ta bayar da umarnin ci gaba da tsare su. Kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman 100 da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah. Muna da jagoranci kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake Wai akwai tunani a cikinta? Wai akwai dabara a ciki? Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi. To,
Yau gwara da baka fita ba baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli, kalli.
me yake
Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shi kenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani, kana wani karkarwa, kana wani abin nan, ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka dan kar ka zauna lafiya. Rufe kuma ka ji kan na gani daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Edo ta kama wasu gaggan 'yan fashi da makami a jihar da ke kudu maso yammacin Najeriya lokacin da suke tsaka da yin fashi. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan fashin suna daga cikin mutanen da suka tsere daga gidan gyaran hali bayan masu zanga-zangar EndSARS sun rushe katangar gidan. Dama tuni gwamnan jihar Godwin Obaseki ya bayyana cewa duk wanda ya gudu za a kamo shi duk inda ya shiga. Ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da bibiya akan shugabanci na gari da yaƙi da cin hanci da rashawa mai suna War Against Injustice ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daban-daban, sannan ta yi duba da yin binciken sirri game da kaman da hukumar Karota take yi wa masu amfani da babura a jihar. Wannan koken yana ɗauke ne a wata takarda da shugaban ƙungiyar Kwamar Umar Ibrahim Umar ya sanya wa hannu. Kazalika hukumar Karota tana kama masu goyon biyu da kuma kai su ofishinta mafi kusa, nan take a rubuta musu tara. Takardar ta yi bayanin cewa tun a shekara ta 2017 babbar kotun jihar Kano ta haramta musu yin haka a wata ƙara da Saifullahi Usaini ya shigar a gaban kotun mai shari'a Nasiru Saminu. Ya kuma ce mutum biyu a babur baya nufin yin acaɓa ba, yana nufin yin acaɓa ba, kuma baya cikin doka, yin hakan saɓawa doka ne. A don haka ƙungiyar ta yi kira ga gwamnan jihar Kano da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan da hukumar kare haƙƙin ɗan adam da su sa baki a daina kaman da ake wa al'ummar da basu ji ba basu gani ba, kuma babu wani mataki da masu ruwa da tsaki suka ɗauka a kai. A don haka ƙungiyar take jan hankalinsu da su saka baki domin a yi wa marasa galihu adalci a kan lamarin. Daga ƙarshe ƙungiyar ta ce idan har ba a ɗauki mataki ba, babu shakka za ta ɗauki mataki na gaba wanda bai saɓa wa doka ba domin ta kawar da zalunci, a cewar shugaban ƙungiyar Kwamar Umar Ibrahim Umar. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce zai shigar da jaridar ƙasar Faransa mai suna Charlie Hebdo ƙara a gaban kotu. Shugaban ya bayyana jaridar a matsayin wadda ta ƙware wajen cin zarafin musulmi ta hanyar ɓatanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Erdogan ya ce ya kamata ɗaukacin ƙasashen musulmi su yanke alaƙa da ke tsakaninsu da ƙasar Faransa tare da daina amfani da duk wasu kaya da ƙasar ta samar. Daga ƙarshe ya bayyana shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a matsayin mutumin da yake da taɓin hankali, a cewar shugaban na Turkiyya. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim ne editan da ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.